الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فسألته عن سيرته صلى الله عليه وسلم في جلسائه. Sai na tambaye shi ya bani labarin menene ɗabi'un manzon Allah a cikin abokan zama. In an ce abokan zama, yana iya ƙumsar sahabbai da yake zaune da su ko da lokaci. Kuma in an ce abokan zama, har ma matan shi sallallahu alaihi wasallam. To me ɗabi'an manzon Allah idan yana cikin jama'a? Yace to ɗabi'an manzon Allah ya da mun ce Allah sabata a gare shi, kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'imal bishr. Manzon Allah kullum fuskar shi sake take. Kullum fuskar manzon Allah sake take, baya ɗaura fuska. Wannan ɗabi'an manzon Allah ce. Domin inda ka ɗaura fuska, to lalle zaka ja ma abokin zaman ka tunanin me aka yi. Wanda da ka saba ma sakan mai fuska, irin kuka haɗe ka ɗaura fuska, to zaka ta da tunani, to wane ko wani abu a ce aka ce na ce mashi. To manzon Allah kau ya yi kowa taka tsantsan da ya sanya mu wani shakku a cikin zuciya. Manzon Allah da'imal bishir ne, kuma sahalal khuluqi, sauƙin ɗabi'a gare shi. Mutum ne mai sauƙin hali, baya da wahalar sha'ani. Ka san za a siffanta wani a ce kai wani wahalar sha'ani gare. To shi manzo Allah sauƙin hali gare. Duk abin da kake ganin bai yiwuwa, in dai na alhurma ne wurin manzo Allah, da an zo zai yi. Da an zo zai yi ko menene. Duk abin da manzo Allah ya ce bai yi, ya ga cewa yin wannan abin shine alkhairi, manzo Allah sai ya kafara kuma sai abu. Rantsuwa ko zai ce wallahi bai yi. Amma in ya ga yin alkhairi ne, sai waye kafara kuma yayi abun saboda kyan ɗabi'a shi. Bai cewa ai na riga na rantse, kar kuma ku je wurin shi, ai ya riga ya rantse. To kai wane ne za a ce wai kada a je wurin ka, ka riga ka rantse? Manzon Allah ya rantse ya kafara, kai wane ne? To wannan shine ɗabi'a, sauƙin ɗabi'a manzon Allah. Kuma layyinal janib, manzon Allah mai taushin sasanni. An ce layyinul janib, mutum wanda bai da hushi. Laysa bi fazzin, manzon Allah irin can Allah bai da mummunar ɗabi'a, shine faz. Wala galizin, kuma bai da kaushin zuciya. Law kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Duk mutumin da ya haɗa wannan ɗabi'un guda biyu, ko ɗan shi bai zama wurin shi, ko ɗan da yawa bai zama wurin shi. Ba gana kuma aure sai da an ce ya aure mace ta kai 40. Ya saboda mi? Fazzun ne kuma galizul qalbi. Yawa za ya zama, zai zauna da shi? Ba mai zama da shi. Ɗan shi ma sai gudai. Wala sakhabin, manzon Allah kila da amincin Allah bai da ɗabi'a ɗaga murya. Ya ɗaga murya ce wane bai, saboda wannan yana daga cikin zuban muru'a. Duk abin zai zuba mutuncin na adam, manzon Allah bai shi. Yanzu ka lura, babban mutum ba wai ya ɗaga murya ya kira ba, a ɗaga murya ma a kira shi rashin ladabi ne. Yanzu kamar babban limamin mu na garin nan zai wuce, sai ka ce liman da ƙarfi, a'a, ruga da gudu tadda shi, saboda babban mutum ne. Wannan a ɗauke wannan yanzu ko da a gwamnatance ko a siyasance, in His Excellency zai wuce nan gurin, ka kiɗa, ka kwaɗa mai kira, ka kwaɗa mai kira. To shi ba a kwaɗa mai kira aka kira shi ba, shi kuma sai kwaɗa wani kira ya kira shi. To ɗabi'an manzon Allah, ɗabi'a yana koya ma mutane kyawawan makarimul akhlaq kenan. Wala fahashin.
Wala ayyabin wala maddahin. Manzon Allah bai zamo ba fahash. Ba a danganta manzon Allah da alfasha. Wannan ba siga ce ta mubalaga ba, ai taka tsantsan. Ba siga bace ta mubalaga, siga ce ta nisba. Wansub ahal hirfati kal baqali wa man yudahihi ila fa'ali. Ba haka Hariri ya gaya ma cikin mula ba? Yanzu ya ce banna, sai ka ce mai yawan gini, a magini. Ba haka ba ne ba? Sabbag, sai ka ce mai yawan rini, a'a, marini. To irin wannan sige ce. Kaga kamar mai sai da dabino da irin wannan. Wala ayyabin, ba a danganta manzon Allah da yawan aibanta abu, bai aibanta abu. Wala maddahin, ko manzon Allah baya yaban abu yawan yabo. Abinda ke maddahu, ka yabi mutum yaban da bai cancanta ba. Fi sabilillahi, na san mustawan karatunka baka wuce Izziya, risala ba, sai in ce ya haddace lawali, kaga ina ƙaro ta. Kuma mustawan karatunka na san shi ma abin nan su arba'una hadisi ne, sai su ainihin ana bulugul marami, ina yanzu ka fara riyadu salihina, sai in ce su ci sai cikin kanka yake. A wannan an yi shishigi. To manzo Allah duk abin zai hidi na yaban mutum, to wannan mutumin da zai yaba yana da waɗannan ɗabi'un. Ya tagafalu amma la yashtahi. Sai abin da manzo Allah bai sha'awa sai ya raukana akai, bai magana akan shi. Zai na zaka wani abincin da manzo Allah bai sha'awa, shikenan bai ci komai. Bai gwada ga abinci an kawo, bai ci komai, in kuna so ku ci. Amma shi in ya sai in yayi bayani kan wannan abincin, to za su kyamaci abincin in dai bai sha'awa abu. Domin shi manzo Allah ba komai ne yake ci ba, saboda shi yana ganawa da wanda ba mu ganawa da su. Manzo Allah bai cin albasa, manzo Allah bai cin wannan ya take tafarnuwa, manzo Allah bai cin ainihin wannan ainihin alkarif. Sahabbai suka ce me yasa? Su ce inni unaji mallatu naji, ina ga ina tattaunawa dan ba ku tattauna shi. Kai, Jibril na zuwa wurinka? Shi Jibrilu abokin shi ne, Jibrilu abokin shi ne. In ko an ce Jibrilu abokin ne, duk wani mala'ika da Allah ta'ala ya halitta to bai kai Jibrilu ba. To in Jibrilu ya zama abokin manzon Allah, sauran mala'ikun ha a sai a ina? Ai ba su ma kai matsayin abokai ba, ai su ba su kai ba, sai dai su zo dai su kawai yan kamun kafa. Ya tagafalu amma la yashtahi wala yu'yasu minhu. Manzon Allah kiran can Allah bai yanke ƙauna kan wannan abu. Da ya ce kai wannan abun bai da amfani cin shi, to ai ba mai ci shi. In dai bai sha'awa to bai yi magana akai, balle ya ce yayi wani magana wanda za a kyamaci abun. Bai yanke ƙauna kan abun. Qad taraka nafsahu min salasin. Manzo Allah ya bar abu uku, shi da kanshi bai yin abu uku. Shine qad taraka nafsahu min salasin, ya bar abu uku, bai yin abu uku. Wannan abu uku za a ji ayi kaman abun ga yanan dai aka ce a riya'i. To me kawo manzo Allah ya riya? Me yasa manzo Allah ya bar riya? Saboda a riya shirkul asgar ce, shirkul asgar ce, shirkul asgar ce. Kai wani abu dan ka burge wani, manzo Allah bai taba yi ba. Shi Allah kada yake kallo. Wal iksar, manzo Allah bai yawaita magana. Iksar, yawaita magana, ce ta zubo ɗimi, ta zubo ɗimi, ta zubo ɗimi. Manzo Allah ba ɗabi'a shi bace ba. Wa ma la ya'nihi, manzo Allah baya shiga cikin abin da babu ruwan shi. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Wa taraka an-nasa min salasin, manzo Allah ya ban mutane bai masa abu uku. Kana la yuzumu ahada, manzo Allah bai zargin mutum, bai zargin mutum, sai dai mai addu'a Allah shirya shi. Wala yu'ayyiruhu, manzo Allah bai aibanta mutum sallallahu alaihi wasallam. Wala yatlubu aurata, manzon Allah baya bidar al'auran mutum. Me bidar al'aura? Kai ta yi wa mutum cin diddige sai ka gano ya aka, ya aka, ya aka, ya aka.
Ba muna irin wannan ba, wani ka san sunan labari, ina sauraron ka. Ai bin diddiki ne. Wani ina sauraron ka, san sunan labari, ko kuma ko banda zan zo muku da haƙiƙanin lamarin. Kai ta bin diddiki, ya aka, ya aka, ya aka, ya aka. In dai ba wani abu na shari'a ba, kamar ana neman aure, mutumin da ya ce yana neman aure ce ungo ko ki Saulawa, shi ko ya je neman aure Dutsen Amare, kai ko kana da aboki Saulawa, sai ka zo ka tambaye shi, shin ka san hal wani? Eh, na san wani. Ya yake? Sai ya gaya ma halin shi. A'a, ban san shi ba. Sai cutu da Allah na baka dama ka yi min binciken halin shi. An gane wannan ko? Wannan ba shi ba cin dunduniya bane ba, kuma ba zai zama aibi ba ga mutum. Wala takallama illa fi ma yarju thawabahu. Manzon Allah baya magana sai abin da yake kwaɗayin samun lada a wurin Allah. Iza takallama abaraka julasa'uhu sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah yayi magana, dukkan abokan zama na manzon Allah, sahabbai kenan ko, kowa sai ya sai dukar da kanshi. Wai ba ta dokai a kalli manzon Allah kuri ba, kowa kanshi na ƙasa, manzon Allah huska shi na sama. Ba mai iya haɗa huska da manzon Allah saboda kwarjinin manzon Allah, saboda kunyar sahabbai. Ka annama ala ru'usihim ad-dayr, kai ka ce tsuntsaye ne ke bisa kanunsu, kowa yayi shiru bai motsawa. Wa idza sakat takallamu. Idan manzon Allah yayi shiru, sannan sai sahabbai su yi magana. Amma in manzon Allah na magana, babu wani sahabi wanda ya samu karantarwa wurin manzon Allah wanda ke magana tare da manzon Allah na magana, babu shi. In yana magana kowa shiru yake yi. La tanaza'una indahu alhadis, ba sa rigima da jayayya a wurin manzon Allah akan labari. Tanazu a tanazu, kai ka ce ni in ce, wai ba da manzon Allah ba. Manzon Allah sai na Rasulullahi na zamne, wani na zamne, wani na zamne, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, ba a yi gaban manzon Allah, shi ba a yi gaban shi. Ah, menene ba'isi da dalili da asbabun nuzuli na sabkai ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum inda la allazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim? Me dalilin saukata wannan? Wannan dan kace na can dan Abubakar ne sai na Umar suke zamne, sai ga wabdu na Bani Tamim sun zo, kamar yadda Buhari ya rawaito ko. Sai shi sai na Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, a ba Qa'qa'u ibn Ma'bad shugabanci. Sai na Umar ya ce, a'a, ba Qa'qa'u za a ba ba, a ba ainihin wannan, ya yake da suna, Aqra'u ibn Habis. Jayyid jiddan. Shikenan wannan abun kawai sai Allah ce, a'a, ka ku ƙara, ya yi wallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allah. Ka gani, wannan shine wala tanaza'una indahu alhadis, man takallama indahu ansatu lahu. Wanda duk yayi magana wurin manzon Allah, duk sauran sabon kowa sai ya shiru hatta ya faruga, har sai ya gama magana, sannan sai wani yayi. Wannan su kansa ladabi ne na mazanni na manzon Allah. Kuma hadisuhum hadisu awwalihim, hadisun su labarin su labarin na farkon su. Me malam ke nina? Labarin su labarin na farkon su. To ta cimimiya ce nan malami. Abinda malam ke ni nan gurin, idan mutum ya fara labari, kowa shi zai saurara, bai ba mai ƙara kawo wani labari sai wanda ya gama shi. Shine ma'ana hadisuhum hadisu awwalihim. Amma da yawa za ka yanzu Malam Muhammad ya fara magana, yana cikin ana sauraron shi, kai sai wani ya yanko magana, sai ka rasa to kunnen naka nawa zaka kasa shi. Wannan tana da muhimmanci, wannan ma tana da muhimmanci wurinka. Kamar wannan ma ya gama, shi ma nan ya ɗauko tashi, sai a raba maka hankali huɗu. To mazaunin manzon Allah in suna zamne dama kuma ba irin zaman labarin wani ya je wuri kaza ba, wani ya je wuri kaza an samu kaza, a maganganu ne na hikimomi da maganganu na addini ake yi. To duk wanda ke magana sai a saurara mai, kowa yana tare da maganar shi. In ya gama maganar shi, inda kwai daidai manzo Allah za a je shiru, inda kwai gyara manzo Allah zai gyara, sallallahu alaihi wasallam. Man takallama inda na'am yalhaku mimma yalhakuna minhu. Manzo Allah idan ana zaune sahabbai akai abin dariya, Shi ma yana dariya akan abu. An yi wani sahabi na manzon Allah, shi yana son ya ma manzon Allah hidima amma ba kuɗi. Yana son hidima amma ba kuɗi. In yana son ya kawo abun ban dariya inda manzo Allah yake, sai ya taho da mai, misali mutum a ce ya taho da mai nama, sai ce yanka mashi, a yanka yadda yake so. Bayan an gama ci, to ai an ɗauka hadiya aka kawo ko, sai ce manzo Allah ba su kuɗin. Wannan misali ne, ya sha yin haka. In ya zo za a shekara ana dariya wannan abu, sai ce manzo Allah a biya su kuɗin. Wannan abun kan ba manzon Allah dariya. To manzo Allah yana da irin waɗannan sahabban masu irin waɗannan abubuwa, wanda yake mubasada da su sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ka isa ka je wurin wani ciyaman kai mai haka ba ƙyale ka? Mu ɗauka ma nan primary level, mu ce ciyaman kawai, a ƙyale ka, ka isa ka je kai haka? To an wannan fa sayyidul awwalin ne wal akhirin, shugaban annabawa da manzanni shi ne sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'ajaba mimma yata'ajabuna minhu, ko manzo Allah na mamaki akan abin sahabbai suka gwada mamaki. Wa yasiru wa yasbiru lil garib al jafwa, manzo Allah na haƙuri akan bako in yi mai wauta. In bako ya zo yayi ma manzon Allah wauta, manzo Allah sai ya shiru. Mun sha dai karanta wautar da larabawan ƙauye ke ma manzon Allah, amma manzon Allah ya shiru bai ce komai sallallahu alaihi wasallam. Al jafatu fil mantiq, in za su mai wuta wurin magana, don wani balaraban ƙauyen wanda ya zo ya samu manzo Allah ya ja mashi mayahi har ya mai sawuna. Kawai da zuwan shi sai ya hizgo mayahin manzo Allah. Da hizgowa manzo Allah ya waiwayo ga waye ja mai mayahi, sai ya ce adini min malillahi la min malika wa mali abika. Ba ni dukiyar da Allah ya baka ka aje, ba dukiyar ka bace, ba dukiyar babanka bace. Innaka la tu'tini min malika, ba dukiyar ka zaka bani ba, ba ta Allah. To ai balaraban kauye ne. Yanzu nan da manzo Allah ya harare shi ya zama dan wuta. Ai nabi rahmatu ne. Zaka wani irin tausayi ne cikin zuciyar manzon Allah. In manzo Allah ya harare, wallahi Allah sai ya sanya shuta. Amma manzo Allah dariya yi. Ai ma abun da zaka damu amma kai dariya. Ko dariya ba irin yaƙe ba, an san yaƙe ko? Mutum yana cikin damuwa yana yaƙe. A dariya ta farin ciki haka manzon Allah ya. Manzon Allah ya kalle shi. Ya ce mashi magana da ya maida mai, sai ya ce mashi to almalu malullahi wa ana abdullahi. Almalu malullahi wa ana abdullahi. Dukiya dukiya Allah ce zan baka, ni kuma bawan Allah ne, zan baka kayan Allah. To ni kuma makalar da kai mani wa yuqadu minka ya a arabiyu, sai na rama makala ta. Sai ce la, ba a ramawa. Sai ce to walima dan mike ba a rama? Sai ce ai kamun in baro ƙauyen mu sai da na yi karatunka. Sai ya ce a hidi man ɗabi'unka, an ga man ɗabi'unka duka. Ɗaya daga cikin ɗabi'unka guda biyu an ce la tukafi sayyi'ata bi sayyi'ati wala yaziduka jahlul jahili illa hilma. Baka saka mummuna da mummuna ba, wautan mai wauta bai kara ma komai sai haƙuri. Sai ga manzon Allah na murmushi, ya ce to a sauka lahiya. Kuma aka bashi abinci mai yawa, ya kai gida, ya kai ƙauyen su. Ko ba mu ba kawuri ba, wai kawuri ba ne ba, musulmi ne, ba ce mai komai ba sallallahu alaihi wasallam. To in ba manzo Allah ba, babu wata zuciya a duniya za ta iya haƙuri da wannan abu, babu ita. Shi zuciyar tashi ta musamman ce, shi yasa yake ɗauke irin waɗannan abubuwa. Shi yasa Allah ya aiko shi ne ga kowa, da masu wanda suka san abin da suke yi din da wanda ba san abin da suke ba, duk annabin su ne. Da haka kuma zai muƙabala da kowa, wanda ke da hankali mai mu'amala ta ni ta masu hankali, wanda ke da wauta mai mu'amala mi ta masu wauta. To shi wannan zuciyar tashi kowace irin mu'amala ka ɗauko, to sai na Rasulullahi zai iya tafiya da kai, manzon Allah zai iya jumre maka, manzon Allah zai iya jumre maka sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu idza ra'aytum sahibal haja, manzon Allah na cewa idan kun ga mai buƙata ya dalubuha, yana neman buƙata, fa arfiduhu, ku yi mai baiwa. In ku ga mutum ya zo cewa na dan Allah ka taimaka mani, bakin abin da Allah ya baka bashi. Kakkare na La tastahayu min ida'il qalil fa inna al-hirmana aqal. Kaka ji kunya ba da kaɗan. Mutum ya zo kai laluba ka laluba sai 'yan naira ka 20, kaka ji kunya bashi bashi. Shi kuma idan mutumin kirki ne, kai da ya ga ƙarancin ta ya amsa da gode ma Allah. Domin ai da 20 da babu 20 wa ai da ko bambanci. In karanci da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ina da kuɗi, ina da kuɗi, kai ni da babban murya, sai a ɗauka kila kuɗin sayan gida ko sai kai do naira 20 ka haika. A ai kuɗi ce. In ka ce wallahi ina da kuɗi, aka caje ka ko naira 5 babu, a sai ka fara. To aka manzo Allah ce to fa arfiduhu, ku mai baiwa. Kada a ce ba a ba mutum, kada a ce ba a ba mutum. Ɗabi'u ne wannan na mutanen kirki. Haka ga muka ga ɗabi'ar Allah ji kanshi liman lawai haka yake. Haka ga muka ɗabi'ar liman namu Allah ji kanshi haka yake. Duk in zaka zo da buƙata za su yi ma bakin abin da Allah ya sa. Ba a ce maka a tabar da kai ba a baka. Za a baka abin da Allah ya hore. Wala libu sana'a illa min mukafi. Manzo Allah baya neman yabo sai daga mukafi'i. Mukafi ɗin nan yana da fuska biyu. Mukafi'u wanda ya zamo makamanci, mukafi'u wanda ke sakawa. Kowane malamai sun fassara shi da wannan. Mu ɗauki magana ta farko, mukafi makamanci. Manzon Allah bai neman yabo illa min mukafi'in, sai ga wanda yake kufi'in abun. Ma'ana wanda manzon Allah ya san kai musulmi ne, mutumin kirki ne, salihi ne, sahabin shi ne, to in ka yabe shi yana jin daɗi. Saboda kai kufi'i ne da kai yabe manzon Allah. Amma minahiki wa ya zo ya ya laqul ladina amanu qalu amanna, haka suke cewa idza khalu ila shayadinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Aga isgilanci, kamar yanzu mutum ka san bai kaunaka ya zo kama yabanka gabanka, kai ka san bai kaunaka amma ya zo kama yaba maka, anya wannan yaban ko zai shiga? Amma in ka tabbatar da mutum masoyinka ne gaba da baya, in ya zo yana yabanka ya zaka ji? To wannan shine mukafi. Wasu malamai ka ce a mukafi manzo Allah yawancin Allah ya ɗauki abu ya baka, sai ka bi da yabo kana nagode nagode, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza. Kaga mukafa'a kenan. Man sana ilaykum ma'rufa fakafi'uhu, shine wannan mukafa'a. To wannan duka malamai sun fassara wannan, za mu ji cikin tafsirul gara'ib malam zai taba wannan bayani. Wala yaqdaw ala ahadin hadithahu, manzo Allah bai yanke ma wani hira. Kana cikin magana manzo Allah ya ƙwace ka yanke maka magana ka, hatta ya tajawwazahu, har sai mutum ya yanke magana shi da kanshi. Fa yaqda'uhu bintiha, mutum ya yanke magana shi ta hanyar kai ƙarshe ya kai ce to kaje da aka yi manzon Allah, shikenan ba magana ta zo ƙarshe ba. Au qiyamin, ko ya gama bayanin shi to manzo Allah sai an jima. Manzo Allah bai gajiya da kai, zai ce kai da Allah wani ina da uzuri ba, ina da uzuri, a'a da ka zo sai an saurare ka. Duk abin da manzo Allah ke zai saurare ka sai ka gaji da hidin bukatocinka, sannan manzo Allah ya ta wurin hidimar shi. Wannan ta hadisu Sufyan ibn Waki, a nan ne hadisin Sufyan dan Waki ya kare. Wa zada al-akharu, wani ma ya kara, kultu ce kaifa kana sukutuhu sallallahu alaihi wasallam, qaqa shirun manzon Allah yake kawaicin manzon Allah. Kale ce kana sukutuhu ala arba'in, manzon Allah yakan yi shiru akan abu huɗu: alal hilmi wal hazri wat taqdir wat tafakkur. Wadannan abun guda huɗu su ne yake shiru akan sai saurara ya shiru. Alal hilm, akan haƙuri. Da zama mun yi magana wani balaraban kawai ya zo ya wuta ba, da yan an mai manzo Allah irin wutan sai ya shiru, yakan yi shiru daidai wannan lokacin, ɗabi'a shi. Sannan wal hazar, idan manzo Allah zana taka tsantsan da abu, to shi ma ba yakan yi hukunci ba dandanan, sai ya tsaya ya shiru ya ga ya za a bullo ma abin nan. Wa taqdir, idan manzo Allah zai kwatanta abu yadda abu yake, yakan yi shiru sannan ya kwatanta shi. Wa tafakkur, idan manzo Allah zai tafakkuri a cikin Allah sai ya shiru. Wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha Batila subhanaka faqina azaban nar. To haka manzo Allah na shiru a cikin tafakkuri cikin Allah. Domin wasu ma sufaye su wurin su tafakkuri ba karamin ibada bace ba. Tafakkuru sa'atin khairu min ibadati sana. Wurin sufaye tafakkuri a cikin Allah sa'a ɗaya ta yi ibada shekara ɗaya. Da tafakkuri cikin al'amarin Allah. Wa ma taqdiru. To sai nan malam ya zo sai ya fassara bayani. Da kwai ka'idan malaman balaga suna da abin da ake cewa laffun wa nashrun murattab. Da kwai laffun wa nashrun mu'akkas ko laffun wa nashrun mushawwash. To nan malam ba mu'akkas din bai, ba murattab din bai, ba mushawwash din ba. Ah, to ai inda mu'akkas ne zai ɗauko da at-tafakkur, at-taqdir, al-hazar, al-hilm. In kuma zai murattab sai fara da al-hilmu, al-hazru, at-taqdiru, at-tafakkur. A sai ma da cewa amma taqdiru, to ina taqdiru yake? Shi ba na ƙarshe ba, kuma shi ba na farko ba. Da wannan wanda ba a ma san menene ba. Wa amma taqdiruhu, amma taqdir na manzo Allah kwatantawa, fa fi taswitin nadri, yana yin shi ne wurin daidaita tsokaci, wal istima'i bainan nas, da sauraron mutane. In mutum ya zo ya kawo bayani, ya koro bayani, manzo Allah zai shiru sallallahu alaihi wasallam. Wa amma tafakkuruhu, amma tafakkurin manzo Allah fa fi ma yabqa wa yafana. Taji fa fi ma yabqa wa yafna, yana tafakkuri ne fi ma yabqa, ga abin da ke wanzuwa, menene? Lahira. Wa yafana, da abin da ke karewa shine me? Da kaji manzo Allah ya tafakkuri, to al'amarin tafakkurin manzo Allah bai wuce tana tunanin lalacewa duniya da kuma bayancinta da ainihin wanzuwar lahira da tabbatarta sallallahu alaihi wasallam. Wajimi alahu alhilmu sallallahu alaihi wasallam fi sabr, an hada ma manzo Allah jimiri a cikin haƙuri. Fa kana la yughdibuhu shay'un, wani abu bai isa ya kusa ta manzon Allah ba. Yastafizuhu, wanda zai zaburar da shi shine istifzaz. Yastafizuhu, abin da zai zaburar da manzo Allah ya ka san mutum wani ya hushi bai iya hushi ba, in takardu ke hannun shi sai watsar da su, in ma wani abu ke gaban sai ture shi, in wani mutum ke gaban shi na bankaɗe shi, shine yastafizuhu. Ba wani hushin da zai zo zaburar da manzon Allah. A manzon Allah bai taɓa hushi bai zabura tun da yake sallallahu alaihi wasallam. Yastafizuhu, yastafizuhu ba yastaqiruhu ba, yastafizuhu. Bil fa'i la bil qaf, yastafizzu. Ka san ai can Qur'ani Allah cewa wa alqal Musa alwaha ko wa aka bi ra'sa akhihi yajruhu ilayhi. Annabi Musa da ya zo ya ga bani Isra'ila sun lalace, abin ya bashi haushi, a taura da abin da ke sai kawai watsar da ita. Sai ya cacime kan Annabi Haruna. To irin wannan hushin shi Musa yayi ne saboda an saba ma Allah, ya zabure ya hushi. To irin wannan hushin da ake yi ba hushi ba ne abin zargi, hushi ne abin yabo ko? To ko da irin shi ne manzon Allah ba ne, shi bai hushin da zai zabure wani abu sallallahu alaihi wasallam. Wajmi'a lahu fil hazri arba'un, an tattala ma manzon Allah abu da a cikin hazar taka tsantsan. Akzuhu bil hasni li yuqtada bihi, manzon Allah na riƙon abu kyakkyawa dan ai koyi da shi. Dan man laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shi manzon Allah fa a rayuwar shi komi yayi sai an koyi da shi, komi yayi. Da kwai Abdullahi ibn Umar, sarkin koyi da manzon Allah, duk abin da ya ga manzon Allah sai ya yi shi. An ce wata rana suna tare da manzon Allah, sun taho daga Makka, daga Madina za a Makka. Bisa hanyar su sai wani icce, reshen iccen yayo ƙasa, hatta goma manzon Allah ta zo daidai wurin, sai aga manzon Allah ya duka haka ya wuce daidai wurin. Wata rana dan Umar da ya zo daidai wurin an sare iccen, yana zuwa sai da ya duka ne an sare iccen ma. Ka san Malaman usuli ke cewa iza zalal illatu ko ne zalal hukumu ko, idan illa ta gushe sai hukunci ya gushe ko? Yawwa, to ai kaga illar ta gushe da ta sa aka duka, amma shi sai da ya duka, shi ba ruwan shi da illa, shi dai ba ruwan shi da illa, kawai shi dai koyi da manzon Allah. Me ya ga manzon Allah? Ya san dai duk abin da manzon Allah ya shirya ci, duk abin da manzon Allah ya shirya ci. Dan haka a watarkuhul qabiha liyuntaha anhu, manzo Allah na barin abu mummuna dama bai taɓa yi ba, dan a hannu daga wannan abun sallallahu alaihi wasallam. Wa ijtihada ra'ayi fi ma aslaha ummatahu, ko manzo Allah na ijtihadi wurin ra'ayi, domin ya halitta ga manzo ya ijtihadi kan abin da ya shahi duniya, amma abin da ya shahi ibada da abun nan, wannan wahayi ne ke zo mashi. Amma ijtihadi, wata rana manzo Allah lokacin da ya yi hijira ya koma Madina, sai iska mutanen Madina suna da al'adar yin kilili, shine aure ga dabino dan dabino ya ɗaya. Sai manzon Allah ya ce, ah, to ai mutanen nan suna ganin kamar yin auren shi ke kawo ɗiyan, kar ku yi auren wannan shekarar. Sai ba su yi auren dabinon ba, kuma ka ji ikon Allah, sai dabinon sai ya samu matsala. Sai ya Rasulullahi, ba mu yi auren. Ce manzo Allah, ku je ku yi auren ku, antam a arabtum bi bidin yau, ai ku je ku yi auren dabinon ku, kuka san duniya ku, harkar duniya ce. To manzo Allah kiran can Allah ya halitta ga manzo ya ijtihadi kan al'amarin da ya shafi duniya. To manzo Allah na ijtihadin hukunci kan abin da ya shafi duniya sallallahu alaihi wasallam. Kaga ko da aka je yaƙin Badar, da za a sauka wani wuri, aka sauka, wani sahabi daga cikin sahabban manzo Allah sai ce, ya Rasulullahi, shin wannan wurin da kace mu sauka, Allah ne ya ce mu sauka wurin? Sai ce a'a. To ra'ayinka ne mu sauka wurin? Eh. Sai ce, to ya Rasulullahi, a tashi daga nan, kada a sauka nan. In dai ba Allah ce mu sauka ba, to mu tashi daga nan. Ta manzo Allah ce mu tashi, ina za a? Sai ce manzo Allah ce, ya ce manzo Allah mu je can daura da inda rijiya take, mu tsaya nan, wannan riyojin duk mu toshe su, muna mun bai su baya, mu kaworan ba su da ruwan sha, muke da ruwan sha. Amma in muka tsaya nan gurin, mun ba su dama su ma su zo su yi. Haka kuma manzo Allah ya amfani da wannan ra'ayin nashi na wannan sahabi. Da aka wal qiyama lahum, da tsayuwa gare su sahabbai ko al'umma, bima jama'a lahum, da abin da ya tattara gare su na amrar duniya, al'amarin duniya, wala kira da al'amarin lahira. Intaha alwasfu bihamdillahi wa aunihi. Faslun fi tafsir garib hadha alhadith wa mushkili. Wannan fasali zai fassara akan garib, baƙuwar kalma ta wannan hadisan da ainihin hadis kuma mushkil. An ce mushkil, kalma ce ka san ma'anarta amma kana taka tsantsan, anya na fassara ta, ita ce mushkil. Ka san ma'anarta, ita ba ta da ma'ana, ba ta da wani matsala, amma garib kalma baƙuwa, kunnen ka ma bai taɓa jin tafsirin. Amma wannan mushkil, a'a, kalmar lalle haka ka santa, amma inda matsalar take, ka kalli fassara, ka kalli wanda kake ma fassara, da mushkil kenan. Qaulu da ya ce mushazzab, manzo Allah kira da amincin Allah ba mushazzab ba ne ba. Me mushazzab? Yace alba'in dul, mai tsawo sosai, kuma fi nahafatin, kuma gashi dan ramammi, tsula kenan, dan tsula, tsula mutum dogo sosai, sunan wani dan tsulaye ko Allah ji kanshi ya rasu, dogo sosai amma babu kiba. To shine ma'anar mushazzab. Manzo Allah ba mushazzab ba ne ba, rabu asr qaddi ne. Wa huwa mislu qawlihi fil hadith al-akhar laysa bit-tawil al-mumaggad. Manzo Allah ba mai tsawo ba ne ba, al-mumaggad zarara shine mumaggad, mai tsawo sosai, shantalele. Manzo Allah ba tsawo ba ne ba, shantalele sallallahu alaihi wasallam. Wa sha'ru rijlu, abin da ke sha'aru gashi, ar-rijlu wanda ke gautsa, ash-sha'ru ar-rijlu gashi gautsa, allazi ka'annahu mushida, shi gashin kullun kamar an sharce shi. Fatakassara qalilan, kuma gashin zaka ga dan nan takassara an yi hattara, ba na karewa ba ne ba. Fatakassara qalilan, zaka gashin ya dan lankwasa kadan, ya dan lankwasa kadan na manzon Allah.
Laysa bi sabtin, ba dogon gashi ba ne haka wani mai kwanciya haka kawai, shine sabtu. Kuma wala ja'adin, kuma ba dunkulallen gashi ba ne irin gashin mu mai karangiya, ba haka gashin manzo Allah yake ba. Wal aqiqatu, abin da ke aqiqa, sha'arur ra's, gashin kai shi ake cewa aqiqatu a lugar Larabci. A lugar Larabci gashin kai wanda aka ai yaro duk wanda aka haifa yana zuwa ba ya mai aski ba ko? To wannan gashin na farko na kan shi ake cewa aqiqa. Ka anna aqiqatahu ahsaba, ai Imrul Qais ya faɗi wannan lugar ko? Aqiqa gashin nan na farko na kan mutum, to sai aka ainihin dora ma gashin ma gaba ɗaya na ci mishi aqiqa. An gane wannan ko? To abin da ke aqiqa sha'arur rasi, gashin kan manzon Allah. Arada yana nihin cewa inin faraqat min zati nafsiha, in ya tashi da safe ya ga kan ya rabu biyu, nan yayi nan, nan yayi nan, sallallahu alaihi wasallam, faraqaha, sai ida raba. Wa illa, in bata bai rabu ba, tarakaha maqusatan, sai bata cikuikuye. Shine can karatun wala ya ce jawizu ainihin wannan jawizu safatu uzni ko, ya ce wa illa, ya ce ainihin kana sha'ruhu yujawizu shahamata uzni, ya ce wa illa, sai ce fala. Ka gani ko? Wa illa ga yawa inin farqad aqisatuhu faraqaha, wa illa fala. Sai muka tashi karatun yujawizu sha'ruhu shahamata uznaihi. Kaga karatun ya haito nan gurin, shine wannan. In ya rabu biyu to zai raba shi, in bai rabu biyu ba sai ya bashi cikuikuyen shi, bai raba shi dan kanshi. Wai mu nan saboda irin yadda manzo Allah ya sallama ma al'amarin Allah, bai yin wani abu sai da izinin Allah. Ya san idan ya tashi da sahi ya ga kan ya rabu, to Allah ne ta'ala ya ba da dama kan ya rabu. In Allah ta'ala bai raba kan ba, to manzo Allah shi da kanshi zai raba, sai ban mu Allah ya da Allah ya abu. Kawai tasalimi ne ga Allah. Taraka zai bata maqusa, tana cikuikuye. Wai ruwa ana marotowa aqisatuhu maimakon aqiqatuhu. Luga ce ta aqisatuhu, amma duk ma'ana ɗaya ce. Da aqisa da aqiqa duk abu ɗaya ne, gashin kai. Azharul laun, manzala mai kyawun launi ne, nayiruhu mai hasken launi ne. Wakila aka ce azharu hasanu, abu azharu hasanun kyakkyawa. Wa minhu, yana daga gare shi a lugar Larabci ce zaharatul hayati duniya, kyawun rayuwar duniya, ai zinatuha shine kawar duniya. Wa hadha kama fil hadisi, kamar yanzu a cikin hadisi al-akhar, laysa bil abyad al amhaq wala bil adam. Manzo Allah ba hori ba ne ba ɗau hori ɗau hori bes kwal haka, ba hori ba ne kar haka. A'a, horin manzo Allah ya haɗu da ja. Kuma wala bil adam, manzo Allah ba mai duhun kuma huska, ba mai duhun hori amma mai duhu shine adam, ana ce da shi wankan daraja, ba haka manzo Allah yake. Wal amhaq, abin da ke amhaq, annasiul bayad, shine haske wanda yake haske abu mai hori wanda yake tsarkakakken wani khalis khalisul bayad, wanda yake tsarki horin shi fes, ba wani cuɗanyan komai, to ba haka manzon Allah yake ba. Wal adam, shi kuma abin da ke adamu al asmar laun, wanda ke mai duhu duhun launi, wankan darza kenan. Wa misluhu fil hadith al akhar abyad, manzon Allah kila nan ci Allah mai haske ne, kuma mushrabun, kuma hasken nashi abin cuɗanyawa ne da ja, ai fihi humratun, a cikin jan, cikin hasken da kwai ja, ga ya fari amma da ja haɗe. Wal hajib, abin da ke hajibu gira, al'azaj shine ainihin wata ke cikakka, al-muqawwasu wata ke mai lankwasassa, at-dawilu mai tsawo, alwafiru sha'ari ko mai cikakken gashi. Shi giran manzon Allah muqawwas ce. In an ce muqawwas haka take, ita wannan gire tana haka take, muqawwas ce, ba tsaye take ba haka, muqawwas ce haka, yadda ka san iccen baka haka take, sallallahu alaihi wasallam. Kuma at-tawil, kuma tsawo gare ta, yawa gare ta, kuma alwafiru sha'ar, gashin cikakke ne. Wal aqana, abin da ke aqana, as-sa'ilul anf, wanda ke mai madaukakin hanci, al-murtafi wasfuhu, wanda tsakiyar hancin yayi sama, madaukakin gora hanci.
Wal asham, shi ko ashammu dawilu qasbatil anf, mai tsawon karan hanci, shi kuma shine ma'ana asham. Wal qaranu, abin da ke qaranu da aka ce manzala ba qaranu ba ne ba, itisalu sha'r al hajibain, wannan gashin na gira da wannan sai ya taho da wannan da wannan sai su haɗe, shine a qaranu. To manzala ba a qaranu ba ne ba, a ablaju ne, ablaju ne mai hasken mabambancin ainihin inda gira take nan, nan zaka ga haske, kaga ya zama ablaji kenan. Wannan gidan tayi nan, wannan gidan tayi nan, ba akalin ba ne ba, wannan gidan ta haɗu da wannan gidan. Duk da dai za mu samu Ummu Ma'bad ta sifanta manzala ta ce a qaranu ne, to amma shi ma da kai huskar da yasa ta sifanta shi da haka, shi ma za mu ji. A ainihin abin da wal qaranu itisalu sha'ar al hajibain wa bidduhu al balaju, kaga ablaj. To ablaj shine sifar manzala, ba qaranu din ba. Amma wa waqa fi hadisi Ummi Ma'bad wasfuhu bil qaran. Ita Ummu Ma'bad wanda manzo Allah ya sauke zango sai da suka hijira, da manzon Allah ya biyo wurinta har ya sauke zango wurin, har suka sha nonon tunkiyarta, ita ta sifanta manzon Allah da qaranu ba balaju ba. To abin da ya sanya ta sifanta manzon Allah da qaranu, daga nesa ta hango wani irin mutum mai kyau, tun daga nesa take hangon gidan shi. Sai yanzu ne daga nesa hango gidanka? Shi tun daga nesa ake hango gidan shi, daga nesa ake hango bakin gidan shi. To daga nesa mutum na da yawan gira nan kuma mai tsawo cikakka, daga nesa kana iya gane cewa haɗe take ko rabe take. To shi sa Ummu Ma'bad ta ce manzo Allah a ƙarami, amma da ya matso ta gan shi sai ta zan kuma a balaju sallallahu alaihi wasallam. Wal adaj, manzo Allah an sifanta shi da adaj, mai tsananin horin ido, mai tsananin bakin ido, ai shadidu sawadil habqa, mai tsananin bakin ƙwayar ido, kuma shadidu bayaril bayari, mai tsananin horin idan. Wa fil hadith al-akhar, a wani hadisi kuma an ce ashkalul ayn, manzon Allah mai kyawun ido ne. Wani ruwayan kuma wa afjarul ayn, mai dai kyawun ido ne, duk ma'ana ɗaya ne. Wa huwa allazi fi bayadiha humratun, wanda shine wanda da kwai jajajaja a cikin hasken idan, ga idan fes amma da kuma ɗan jajajaja kaɗan a cikin idan. To shine ma'anar ashkal, kuma shine ma'ana afjar, duk ma'ana ɗaya ce. Da aka ce manzo Allah dali'ul fam wa dali'u alwasi, alwasi', alwasi' mai yalwar baki ne. Mai yalwar baki kau to zai zama mai hikima, zai hidi magana duk da ya ga dama ya faɗa, ba ta kakare mashi. Wal ashnab, manzala mai ruwan wushirya ne, mai yawon wushirya ne, miyau akan wushiryan manzan Allah, mai yawan miyan wushirya ne yana magana. Raunaqul asnan, mai kyawun haƙora ne. Wa ma'uha, kuma mai ruwan wushiryan ne. A nan gurin malamai suka ce mutane sun kasu kaso biyu, da kwai mutum jare sadauki, da kwai kuma jaban matsoraci. Shi sadauki idan yana magana miyan bakin shi bai karewa saboda an tashi ɗanya ce. Shi matsoraci in yana magana sai bakin shi ya bushe saboda an ta bushe. An gane ko? Sai an ta bushe. Da shi kuma manzo Allah mai yawan yawon ne, saboda ni shine uban shi sadaukai sallallahu alaihi wasallam. To shine wannan. A wakila aka ce a riƙatwa, rishin girman haƙoran ‘yan ƙanana ne makamanta, ba gwabza gwabza ba ko ba ‘yan ƙanƙana ba. Wata hazizun fiha, da kuma tsini, ‘yan tsini tsini ga haƙoran, kama yujadu fi asnani shabab, kamar yadda ake samu ga haƙoran yara matasa. Ya za ka ga haƙoran yaro? Za ka gan su kyakkyawawa. To in ka dubi wannan haƙoran, to sannan sai hankalinka ya ɗauke, sai kuma ka tayi ya haƙoran manzon Allah. An guda maka wannan ne dan ka gane hanya, dan ka gane hanya ka hau ka tahi. To ya na manzon Allah suke. Wal falaju, abin da ke falaji, farqun baina sanaya, shine an rarrabewa tsakanin haƙora. Haƙoran manzon Allah ba cinkushi suke ba, kowane haƙori daban yake, ba su haɗe ba. Aflajul asnan kenan. Wa daqiqul masraba, an ce daqiqul masraba mai gashin ainihin abin nan cibiya. To wannan gashin da ke nan wurin cibiyar manzo Allah, kai ka ce wani haidu sha'ar, kai ka ce wani zare ne na gashi, alladhi baina sadri was surra, wanda ke tsakanin ƙirjin manzo Allah da cibiyar shi, ka ce wani zaren gashi ne aka jawo tsaye tun daga nan har zuwa cibiyar shi sallallahu alaihi wasallam. Badin, manzo Allah mai nama ne a jikin shi, amma ba mai kiba ba ne, mai nama ne a jikin shi. Babu inda zaka dibi ƙashin manzo Allah ga hito, kowane ƙashi tsoka ta mulmule shi mulmul mulmul mul, ƙashi bai hito a jikin manzon Allah. Badun kenan, badun kenan. Haka manzon Allah yake, ba mai kiba ba ne ba, a'a, badun ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma zulahamin mutamasik, ma'abucin naman jiki ne, kuma naman jikin mai kama jikin manzon Allah, ba lagab lagab ba, mai irin mutanen nan mai sa tahiya ke bana rawa. Da manzo Allah baya ba, jikin shi bai da rawa, bai da nama, balle ya riƙa tahiya naman jikin shi na motsawa sallallahu alaihi wasallam. Mutadil khalq, manzo Allah kai mai madaidaicin halitta ne, yumsiku ba'dahu ba'da, kowace gaba tana riƙe da kowace gaba, kowace gaba tana tallaba da kowace, jikin manzo Allah zauna dam sallallahu alaihi wasallam. Misal qawlihi fil hadith al-akhar, lam yakun bil mudahham wala bil mukalsam. Manzo Allah bai zama ba mudahham. Abinda ke mudahhamu, mutum wanda yake mai teɓa, mai ƙiba, ragazam ragazam. Mukalsam kuma mutum mai ƴar gajeren haɓa. Ka lura ga assignment za a baka, duk inda ka ga mai gajeren haɓa na da ƙiba. Ka tsaya ka tafakkuri unguwarku inda ko irin su. Da ka ga mutum mai ƴar gajeren haɓa, to dibi jikin shi, za ka same shi mai ƙiba ne. Ba inda za ka ga mai gajeren haɓa mara ƙiba. Haɓa nan nan shine haɓa. Ba ka san haɓa ba kai, ba kamar ba tare muke da kai ba. Wai ba su san haɓa ba? Ko iyazu billahi, Hausa ma ne ma take ta lalace mun. Subhanaka ya azim. Wal mukalsam, abin da ke mu al mukalsamu al qasiru zakan, shine mai gajeren haɓa, wa sawa'ul batni was sadar. Manzo Allah mai madaidaicin ciki ne da ƙirji. Cikin sa da ƙirjin shi sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya turo, babu wanda ya cika. In kai haka straight da cikin da ƙirjin, wannan ya nuna maka cewa kai ka san ba abinci ake ɗauka da yawa ba. Manzo Allah bai cin abinci sai ma kawai ta kama, sai ta kama sallallahu alaihi wasallam. Ai mustawiyahuma, manzo Allah mai madaidaicin su ne. Mushiha sadar, manzo Allah yawancin Allah mai yalwan ƙirji ne. In sahat hazihi lafza, in wannan lafazin ya inganta, wa takunu min al-iqbal, zai zamo ainihin ƙirjin manzon Allah mabayyani ne a gaba, da ka gan shi to ka ga namiji. Wa huwa ahadu ma'ani ashaha, shine ma'anar ashaha, ɗaya daga cikin ma'anoninta. Wannan ba ma'anarta bace duka. Wasu sun ɗauki ma'anar mushihu sadar mai yalwar ƙirji, zai ce a mushihu sadar mai madaukakin ƙirji duka. Ai ka annahu badiyar sadar, kamar ka ce mai mabayyanin ƙirji ne. Walam yakun fi sadrihi qa'asun wala tada, wa huwa atadamu. Babu qa'asu, abin da ke qa'asu to abin nan kusumbi. Ka san duk mai kusumbi yana da matsalar ƙirji. Wani zai ƙirjin shi ya turo haka, wani kuma ga ƙirjin shi ya shaye haka. A gane ko? Haka mai ainihin kusumbi za ka ganin ƙirjin shi ya buga haka ciki. To kuma wani za ka aka san haka, shi kuma sai kuma ƙirjin shi ya turo haka shi kuma. To shi manzo Allah yawancin Allah a ƙirjin shi babu ainihin wannan sifai gaba ɗayanta, babu ainihin ƙasu, shine tadamun shigewar ƙirji. Wa bihi yattabihu qawluhu, da wannan ne yake bayyana zancen shi qablu sawa'ul batni was sadar. Manzo Allah mai daidaicin ciki ne da ƙirji sallallahu alaihi wasallam.
Laysa bi mutaqa'is sadar, manzon Allah ba mai shigaggen ƙirji ba ne ba, wala mufadil badan, manzon Allah ba mai girman ciki ba ne ba, shine mufadil badan. Wala alla lafza masihu bisin wa mim bi ma'ana arid. Allah ce to kuma yana yiwa ma'anar wannan lafazin masihu bisin wa fathil mim, a ce ma sihu bi ma'ana aridu sadar, mai buɗaɗɗen ƙirji ne, yalwar ƙirji, kama waqa fi riwayat al-ukhra, kamar yadda zo a cikin wata riwaya. Wa hakahu Ibn Duraidi. Lokaci yayi, to alhamdulillah.